Da al'ummomin wasu garuruwa na yankin ƙaramar hukumar Faskari a jihar Katsina suke cikin tsaka mai wuya sakamakon yadda 'yan ta'adda suka mamaye garuruwan nasu ko kuma suka mayar da su tamkar bayi. Bayanai dai sun ce 'yan bindigan sun ƙwace gonakin jama'a tare da tilastawa mutanen garuruwan yi musu shuka da huɗa da noma da girbi. Ga dai Abdulsalam Ibrahim Ahmed da rahoton.
Yanzu haka dai jama'ar ƙauyukan da 'yan bindiga suka mamaye a yankin ƙaramar hukumar Faskarin ta jihar Katsina suna cikin wani yanayi na kunci da kakanikayi, a cewar wani mutumin yankin wanda ya buƙaci a sakaye sunansa.
A yanzu maganar da nake son in gaya maka cewa a cikin firamare ɗin Birnin Kogo 'yan bindiga ke cikin makarantar zaune, in an yi abinci a kai masu, in kuma suka ga yarinya su ɗauka, in kuma kai magana su kashe ka. Muna cikin hali ba yadda mutane za su iya. Saboda farko da aka kwaso mu aka kawo mu Faskari, babu wata kulawa da gwamnati ke badawa. An zuba mu nan cikin firamare, ko ka tafi ka nema ko ka je ka dawo, babu wani abinci wadatacce. Dole aka yi ta yanke shawara a koma kawai, ko bi za ta faru ta faru. Da tashin farko suka sanya aka haɗa kuɗi cikin yarjejeniyar da aka yi da kuma gonakin da suka ware wa'anda ba za a noma ba su za a noma mawa. To duk lokacin da aka yi ruwa za mu je mu masu noma, mu masu huɗa, mu sa iri, su gaya mu abin da za mu shimka masu mu shimka, in kuma lokacin girbi yayi mu gyara mu kwashe mu ba. Sun maida mu tamkar bayi a cikin wannan yanki. Idan kai laihi a hukunta ta.
Garuruwa na wannan al'amari ya shafa?
Akwai Birnin Kogo, akwai 'Yan Tsamiya, akwai Kahi, akwai Fankama, akwai Hayin Dubu, Goburawa, duk nan wurin cikin wannan yanayin ake, amma babu inda abin ya tagayyara irin Birnin Kogo da 'Yan Tsamiya.
To ya rayuwa take a ƙarƙashin wannan yanayi?
Noma ne, ka je gonar su kayo noma, waɗansu kuma an ƙwace gonar su, dole ka cira ka ba ɗan uwanka ku noma, ɗan abin da ba a rasa ba ne ba. To kuma an yi noman amma sun ƙwace komi. Wannan shekarar ne dawa da aka noma baki ɗaya sun anshe ta. Ana cikin yanayi, ana cikin hali, ana cikin kunci, ya dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una.
Dr. Nasir Ma'azu, kwamishinan tsaro da harkokin cikin gida na jihar Katsina, ya ce gwamnatin jihar ta farga da wannan lamari.
Mutane irin garuka irin su Kogo, su Raba, su Unguwar Marke, irin garuka irin su Zuru da 'Yan Tuware da kuma Unguwar Tsamiya da dai sauransu na ƙaramin kuma Faskari sun yi hijira sun zo sansanin 'yan gudun hijira. To mutane waɗansu da yawa ba za su iya haƙurin kan wannan abin da aka ɗora su ba na a sansani ɗin. So saboda haka suna tashi suna koma garurukansu, suna ci gaba da zama bisa ga yadda kuma su 'yan bindiga nan suke ta galaba masu. Duk da haka suna ganin cewar kamar zaman sansanin ba zai kai zaman da suke a cikin garurukansu ba. Kuma ba shawara suke da gwamnati ba lokacin da za su tafi. Koma cikin gidajensu.
To akwai wani shiri da kuke dangane da ire-iren waɗannan garuruwa?
Kwarai da gaske, ai mai girma gwamnan jihar Katsina shi Malam Dikko Umar Radda, ai har mai ba da shawara na musamman yayi akan harkokin su waɗannan mutanen da su 'yan ta'adda suka addaba da kuma masu zaman sansani. Kuma kullum yana aiki ka'in da na'in domin ya ga an ba mutane kyakkyawar kulawa domin rayuwarsu ta inganta a jihar Katsina.
Gwamnatin jihar Katsina dai ta lashe takobin kawo ƙarshen matsalar tsaro da ta dabaibaye garuruwa da ƙauyuka da dama na jihar. Hasali ma dai a 'yan makonnin da suka gabata ne ta ƙaddamar da rundunar sintiri ta farar hula don taimakawa ta wannan fuska. Abdulsalam Ibrahim Ahmed, sashen Hausa na BBC daga Abujan, Najeriya.